Idan an baka buhun shinkafa ka rena, ka ce ba wani abu aka ɗauka aka baka ba. Idan an baka ₦100,000 ko 300,000, ita ce kuɗi. Shinkafar nan idan aka samu tamfatsa tamfatsan buhunhuna guda huɗu zuwa biyar, in ka lissafa kuɗin nawa ne? Ya zarce 300,000 fa.
Turkash, inda za ku ji Daushe shi ma ya fito yana wato mayar da kyakkyawan martani ga wayanda suke cewa an raba shinkafa, amma kuma shi ma yana yi ne ba tare da ya kama suna ba, kawai dai yi yake cikin raha, kuma sannan yana jefa maganganu. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Amma za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Zarce 300,000 fa, ya doshi huɗu. Sannan ina so ku gane, akwai wanda na ji iya taɓaɓatu cewar an ba da shinkafa har da kumfan baki. Na karye kokona sai na ga tsohonsa da gurji, yanda ka san ya samu naman sallah, idansa ma baya gani, ya gigice ya firgice iyacin gurji, kuma tsohon wanda ike yaƙi da an karɓi shinkafa ne. Mutane, al'umma, ku tsaya ku gane, ƙasar Hausa ƙasa ce ta masu hankali da zurfin tunani. Sannan bugu da ƙari, uwa uba kuma jihar Kano, ita jihar Kano jalla babbar Hausa ce. Sannan kuma ita jihar Kano Madina ce ta jihohin Najeriya. Da abin da za a yi shi in aka ce ba a jihar Kano ba ne, wani lokaci baya damu mu, amma duk abin da ya shigo wato cikin jihar Kano, ita jihar Kano jarmiya ce kashe kuɗi. Sai mutane su taho su rakaɓe da jihar Kano, idan suka yi wani abu sai a rinka cewa 'yan jihar Kano ne. To amma ni na san ba 'yan jihar Kano ba ne. Malam Nuhu Abdullahi, Malam Nuhu na Nuhu, ni abin da nake so daga yanzu ma, idan aka karɓo shinkafar, a rinka ɗaukar motocin tirelolin shinkafan kudungurin ana danƙa min, a ga zan karɓa ko ba zan karɓa ba.
Da fatan kun ji dai abin da jarumin yake faɗa. To fatan mu sai dai mu ce Allah sa mu dace, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.